محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم. Muna gode ma Allah mai sarki da ɗaukaka da ya kawo mu wannan rana, ya nuna mana wannan taro mai albarka. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu, abinda kuma ba mu iya a ciki Allah ka iya mana, albarka Annabi da Alƙur'ani. Sannan ina da bayanai masu tarin yawa, sai dai kawai a takaita saboda ƙurewar lokaci. Sannan Allah ya ce innamal a'malu binniyati, dukkanin kowane aiki yana tare da niyya. Dukkan wanda ya zo ya halarci wannan wurin, Allah ya san me niyyar shi. In ka zo da niyyar alkhairi, Allah ya sani. In kuma da niyyar sharri ka zo, Allah ya sani. Ko ba gaskiya ba? To don haka nan ina jan hankali ga kowa da kowa, mu tsaya mu dubi girman Allah, mu yi tsakaninmu da Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah, ko ba gaskiya ba? Sannan ni kafin in shiga bayanan da zan yi, ba lallai ba ne duk abin da na faɗi ya kasance gaskiya 100%, saboda mai faɗin gaskiya 100% ba shi, amma ko da ba shi albarkacin shi muke ci. Waye wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne kaɗai wanda bai magana sai tare da an mai wahayi. Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda bai magana bisa son rai sai an mai wahayi, sai an mai wahayi. To da haka nan in ka cire shi, kowa da ka gani nan ba wai ka zubo ƙato riga ka zo ka yi tunanin duk abin da kake faɗi tsakaninka da Allah ai gaskiya kake faɗi. A'a, ba gaskiya ba ne. Saboda kalma ta ɗaya ta biyu ba mamaki sai ka saki layi. To don haka nan ni dai gwargwadon hali zan tsaya in kwatanta tsakanina da Allah. Wannan abubuwan da zan faɗi daga cikin zuciyata, tsakanina da Allah zan faɗe su. Kuma akwai abubuwan da zan faɗi a cikin ƙaramar hukumar Bakori wa'anda an san su kuma ni na san su, saboda asali na haifi ɗan ƙaramar hukumar Bakori a wajen Guga. Kusan an kore ni sama da shekara ina ga za ta kai kusan 8 ko 9 zuwa dai ma 10 kai. Ban riƙe shekarun ba saboda yanayin lokaci. Sannan dukkanin abubuwan da aka yi mana ya sa muka bar wajen nan, wallahi ina riƙe da su a kaina. Ba littafi na sa na rubuta ba, ina amma na haddace su a kaina. Saboda me? Muna da wani abu, ko ba alkhairi kai mana mun sani, in sharri kai mana mun sani, ko ba gaskiya ba? To makasudin wannan bala'in farko farkon shi, bari in ɗan yi maku bita a kan shi, saboda an ce masu iya magana suka ce waiwaye adon tafiya. Idan ba a waiwaya inda aka hito ba, ta ya za a yi ka san ina za ka? Sannan in ka zo ka iske mutane mutum biyu suna faɗa, baka binciki meye asalin menene wanda ya haɗa su, kawai shikenan sai ka zo ka ja layi tsakanin ka ce kai wane yi nan, kai wane yi nan. Wallahi da ka tafi rigiman nan komawa za su. Saboda me? Ai baka binciki meye asalin abin da ya haɗa su ba. Idan ka binciko ka gano meye asalin abin da ya haɗa su, sai ka san ya za ka bullo ma al'amarin, kuma sai a ja layi tsakanin su, mai gaskiya a bashi gaskiya shi, wanda bai da gaskiya kuma a bashi rashin gaskiya shi, in za ka yi tsakanin ka da Allah. To wannan al'amarin, wannan jarabawa da Allah ya kawo mana, da Hausawa da Hilani da jami'an tsaro, wallahi duka babu wanda bai da matsala a ciki, kuma babu wanda bai da laifi a cikin al'amari. Kowane ne, kowane jinsi wallahi duk akwai. Kama daga tun daga farko, daga bakan mai unguwa har a kai ga hakimi, har a kai ga wasu manya-manya, wallahi dukansu kowa na da nashi kamshi. Saboda me? Ni a to fahimta, in ban da zaluncin da aka yi mana a ƙasar nan, wallahi ko da Allah ya ba mu wannan damai, Allah ba zai ba mu nasara ba, ko ba gaskiya ba? Amma Allah ya san meye aka yi mana. In ba mu da bakin da za mu je mu faɗi, to Allah ya san me ake mana, ko ba gaskiya ba? Sannan Farko farko wannan rigimai ana kiranta da faɗan makiyaya da manoma. To abin shine ya canza fasalo har yanzu. Sai su ma suke magana cewar ai su ma bari su yi yadda yan garin gobe su, ai bari mu kashe barayin mu domin mu zanna lafiya. To mu ma sai aka biyo ta kan an kama wana wanda duk gidanmu shine babban wanmu tunda mahaifinmu ya rasu. Shi ma mahaifin namu kashe shi aka yi da shi da wana wanda muke uwa.